Allah ya ce yau ta alkiyama ranar ƙin dillanci zan sakan ka musu da hankurin da sun kai can duniya. An yi musu jifa'i, wani an kore shi gidansu, wani mai gida ne ya rabu da shi, wani ya ce wallahi in baka bar tahiyan nan ta sulukuwa ba ka bar shagon ga, ya ce ga shagon ka nan, don tahiya ba ta lukuwa ta ba, ta manzon Allah ta. Inni jazaituhumul yawma bima sabaru annahum humul faizun. Su ne masu samun babban rabo. Sai Allah ya dibi waɗanda sun kai izgilin. Dama me ke sa a yi muku izgili? Mulki ko kuɗi ko wata isa. Ai ku bar su, in mun ka samu mulki masallatai nan nasu za mu maishe su wurin zuba shara. Da malamai munafukai masu wai malami haka ƙoƙarin ya ba da shawara masallacin ku a mai sai wurin zuba shara. Don Allah wannan malamin, don Allah bai ci amana addini ba? To sai Allah ya tambaye su ko manyan banza, kam labistum fil ardi adada sinin, shekara nawa kun ka zauna a bayan ƙasa? Da jiniyar da dogarran da duk wani fada da ake da kirarin da an kai muku, shekara nawa ne? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Allah, mun zauna yini guda ko rabin yini. In gwamna na ya tenuwa biyu shekara 8, ran nan ya rude cewa Allah yini guda ko rabin yini. In shugaban kasa na tainuwa biyu shekara 8 ya rude. In sanata na, kam labistum fil ardi adada sinin, qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Allah ya ce fas'alil adin, ku tambayi masu kidaya. Ma'ana Allah a tambayi mala'iku shine fas'alil adin. Allah ce in labistum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Lalle ba ku zauna duniya ba sai dan kaɗan. In an kai kwamfiyarin ɗin zaman da za ku yi wuta, ba ku zauna duniya ba sai dan kaɗan. Don rayuwarka ta duniya kila shekara 70 kai, 60, 80, to yanzu in ka shiga wuta dindindin ta har abada. In labistum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un. Wai kun yi tsammanin mun talace ku gaban za kun aza demokuraɗiyya mun ka izo ku kuyi kun rayu kuna kare demokuraɗiyya. In an yi magana a kare mutuncin demokuraɗiyya, a kiyaye. Mafi yawan manyan arewa in kun ka ji sun yi magana a kare doka, ba ta Allah suka nuhi ba. Kuna ji wai wani mutum ya ce kar ku je ƙuri'a sai an ba ku amsa zaɓen da kun yi cewa za a tsare ku ko ba za a tsare ku ba. An ka samu wani katon banza wai ya cire shi da limanci. Don Allah akwai wauta irin a samu irin wannan, wai mutum ya yi magana akan jinin al'umma wai a ce an cire shi da limanci? Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Kenan yanzu abin da 'yan demokuraɗiyyar Najeriya ka so sai abin da suke so malami zai faɗa. Kuna fahimta? Kuma wallahi wanda ya cire shi da limanci, garinsu da kai yaka shiga cikin garinsu. Mutanen jiha ta suna can cikin bala'i, ga sarakuna sun haɗa kai da 'yan ta'adda, ga 'yan siyasa sun haɗa kai da 'yan ta'adda, amma washi limamin addinin musulunci shi ya tsone mai idanu. Don me za a muna roƙon Allah ya roshe demokuraɗiyya. Allah ka roshe demokuraɗiyya. Wannan bala'i da muka fama da shi na kashin mutane da ake, Allah duk wanda adda hannu, Allah kaka kai muna shi shekara ta 2023. Allah kahin shekara ta 2023 Allah ka shahe muna shi. Allah ka haɗa su cikin jirgin sama ka yi musu kwandam gaba ɗaya. Allah duk wanda adda wata dama da yake iya amfani da ita, in basarake na, in mai mulki na, Allah ka mai sai tarihi sama ta faɗo. Wallahi irin waɗannan maganganun ma daman muna rayu ba za mu basu ba. Hankalin yan demokuraɗiyya ya tashi. Don shi haka ji ana ta buga waya, a karwa kallahu wata azumi na ɗan sassauta. To in dai abin ƙwarai na aka misa za a bari ne cikin wata azumi. Saboda haka muna nan akan bakan mu. Malam, mu koma cikin littafi. Wa yu'allimuhumul kitaba wa imma jinsil kitab alladhi huwa alquran, wanda shine alqur'ani. Fa yakunu qawluhu yatlu alaihim ayatihi, sai magana ce da yake cewa yatlu alaihim ayatihi, sai zama almuradu bihi ayatul kauniyya, ana nuhin ayoyi na kaunu, ma'ana halittun da Allah yayi a bayan ƙasa, kamar cewar Allah wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wato duk abin da ka diba zai zama aya gare ka. Wai yanzu kai dan adam sai an ce maka bauta ma Allah, sai an ce maka riƙe aqida mai kyau, sai an ce maka yi tauhidi, ni ka zo yi duniya? Duk wannan bayanin da Allah ka tai yana tafa afa man shine afa man ittaba ridwanallah, wanda ya biyar da Allah yana zama daidai da wanda ya kaza. Wai fa ibada Allah ya turo ka, ka ɗauki jikka uku ta siminti ka ba su wa gidanka da tifa guda ta rere, a kwaɓe su gaban ka, ka hita ofis ko ka hita kasuwa, ka faɗa ma lebarori ka tafi kafin ka dawo su yi aikin nan, a yi musu komi, a aje musu kayan buɗin baki, sai bayan kayi tarawihi ka dawo. Kana dawowa ka isku simintin ka kwaɓe, su zo su ce alhaji a ba mu kuɗi. Don Allah kana ba su? Ba sai an yi rabon ku ba. Allah ya izo ka duniya, yayi ma hankali, yayi ma basira, yayi ma idanu, ka kalla da za a kawo ma bil na idanun da Allah yayi ma. Yanzu fa cikin idanu akwai wasu ruwa wanda duk duniya ba a sayar da irin waɗannan ruwan. Ka san amfanin ruwan? Kawai abin da suke yi ma suna wanke ma gilashin idanu. Idan kura ta taho, ruwan wani maganaɗi suna, in kana son ka gano haɗari na bari kuje da kuje ya taɓa su mutuwa ya kai.
Waɗannan 'yan ruwan da ka hituwa na hawayenka suna wanke ma gilas na idanu. Ƙololan idanun ba shi na gani ba, wani sanadari na a ciki. Akwai wanda ga su kulu-kulu amma baya gani. Ka tashi yin hitsari, ka zo ka yi tsaye kawai, ka kudurta hitsari kaka ji kawai sai ya zo. Surukinka ya shigo kwana, ka kudurta kana son ya tsaya, baka gama ba fa ya tsaya, babu na'urar da kaddafa. Wai yanzu don ka kowa zama takwali da kiki, wai Allah da ya yi ma haka ya ce ma ka yi salloli guda biyar, ka yi azumin Ramadana, ka yi gaskiya, ka yi amana, ka ce wallahi a ku kun yi ƙarshen nan, a dai saurara muku, wa'azin nan yayi muku yawa. Ga ya can Allah na faɗin ma wanda ya halicce ka, inda Allah ya ga dama sai ya hishe ka cikin hitsari, a hitsare ka ba a kosan an yi ka ba. Wala qadar halaka kai, ku ƙyale ni da magana ƙone takaddu. Ba magana akai mallan wani gidan yari ba, ba magana a kawo shi a yi mai kaza, a yi mai kaza ba, hukuma ta ɗau mataki. A'a, qulu bi ilmin kayyaran nasu man yadari. Ku faɗi magana ta ilimi, mutane su ga wayar sani. Don haka wannan ƙalubale na ga masu cewa hukuma da ɗaukan ma Malam Musa Ayuba Lukuwa mataki, Malam Idris Bauchi suna son su kawo hayaniya. A'a, qulu bi ilmin kayyaran nasu man yadari. Ku faɗi magana ta ilimi don mutane su gani wa yake da ilimi, wa an ka naɗa maganwo, wa yake da ilimi bisa takarda, yan an jaye takardar babu komi. Haka Ibnu Hazm ya ce. Don haka abin da ya kamata ku sani, waɗanda suke adawa da Malam Musa Lukuwa, yanzu gidan kowa akwai Lukuwa. Irin wannan na zuwa ce don Allah ne ku bar gida da a ba gida dawa na ba, wannan baiwa ce ta Allah. In ka isa ambata malaminka tun wani da ina da mamari ba fade na wannan. Saboda me? Saboda babu kana'a. Gashi Allah ya yi hanya ta samu, amma a tsaya a yi wadata zuci ba a yi. Ana gidan wani dan siyasa, ana gidan wani. Lalacewar ta kai fa dan siyasa ka samun mallami da hurhura ta shi aikai mallam wane, don Allah sako za ka kai muna gidan wani. Wa ya kamata ya aiki dan siyasa? Malamin addini. Amma in ya wadatu wadatar zuci, malam ka taso, wai mun kai ƙarshen gaba. Wal hikima, da hikima, hiya sunna, ita ce sunna, allati hiya shaqiqatul qur'an, wadda ita ce shaqiqiya ta alqur'ani. Aw wada al ashiya'a mawadi'aha, ko aza abubuwa wurin da suke. Wa ma'arifat asrar shari'a, wa ma'arifat sanin asrar shari'a, sirrukan shari'a, shi ma ana kira ne hikima. Shine fa jama'a lahum baina ta'limil ahkami wa ma bihi shine tanfizul ahkam. Fa jama'a, sai ya hada, lahum gare su, baina ta'limil ahkami, tsakanin koyar da hukunce hukunce, wa ma bihi, da abin da shi wannan abin da shi ake zartar da hukunce hukunce, wa ma bihi tudrakul fawaidha, da abin da da shi ake riskar fa'idodi, wa samaratiha, da amfani. Fa faqu bi hadhihi al umur, sai sun ka tsere, sun kai fintinkau, bi hadhihi al umur, da waɗannan al'amura al'azima masu girma, suka tsere ma jami'al makhluqin, tarsashin talikai. Wa kanu min ulama'ir rabbaniyin, sai suka zamo cikin malamai na Allah. Ya Allah, ka kare imanin mu. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka bata zaman lahiya. Allah ka haɗa kan malaman sunna. Allah ka kawo muna aminci. Allah ka san halin da talakawa suke cikin Najeriya. Allah ba su da kowa sai kai. Allah ka gwada musu gata. Allah ka kare musu wanda ba su iya karewa. Duk mai nufin su da sharri, Allah ka kalle shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.